Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga Jamhuriyar Nijar na cewa 'yan ta'addar ƙungiyar mayaƙan ISWAP sun gudu sun bar motocinsu yayin da jami'an tsaron Jamhuriyar Nijar suka fatattake su a yayin wani hari a ranar 29 ga watan ɗayan shekarar 2022 a Shatima Wangu a jihar Diffa. A nan muke roƙon Ubangiji Allah ya taimaki jami'an tsaronmu waɗanda suke tsare rayukanmu da dukiyoyinmu da 'ya'yanmu da gidajenmu. Ubangiji Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da nasara a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda. Ubangiji Allah ya taimaki ƙasashenmu ya kuma ba mu shugabanni na gari waɗanda za su taimaki waɗannan jami'an tsaron namu waɗanda ke aiki ba dare ba rana domin kare lafiyarmu da dukiyoyinmu da gidajenmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da kowa da kowa namu. Kamar da yacce kuke gani a cikin hotunan nan, wannan shine hotunan wajen da aka fafata da kuma yadda aka fafata tsakanin 'yan ta'addan ISWAP da jami'an tsaro a Jamhuriyar Nijar. A nan muke roƙo idan wannan shine karonku na farko da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun rahotanninmu a duk inda kuke da zarar mun ɗora.